Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babbar jaruma a masana'antar Kannywood tsohuwa wacce aka fi sani suna Laila ta Labari Na tare da angonta tsohon ɗan wasan Najeriya sun yi mummunan hatsari a wajen su biyar kenan, inda aka rasa rayuka da dama. Wannan rahoto da muka kawo muku a yanzu haka, ya kamata a ce kowa ya tsaya saurari wannan bidiyon har ƙarshe domin jin abin da ke faruwa a tattare da wannan rahoto na hatsarin jaruma Laila ta Labari Na. Wannan hatsari hatsari ne mummuna wanda suka yi, wanda ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jaruma Laila ta Labari Na Maryam Waziri sun yi mummunan azan tare da angonta da ƙanin mijinta da kuma ɗanta wanda take goye da shi. Inda nan take ƙanin mijin nata ya rasu a wannan azan ɗin da suka yi daga garin Kaduna zuwa Zaria. Nan take ƙanin mijin nata ya rasu, inda aka garzaya da su zuwa ga asibiti. A ɗazu muke samun cikakken labarin cewa ɗan nata ma da ta haifa, wannan ɗa da take ɗauke da shi a hannunta, shi ma Allah ya mai rasuwa. Bayan wannan yaron nata ya rasu kuma bayyana cikakken hoton ita kanta Lailan, duk wanda ya kalla sai ya tausaya mata, wani ma sai ya yi kuka. Inda jarumar ta rasa idonta guda ɗaya, ɓarin idon fuskarta gabaki ɗaya ya yi kwandon ɓari ɗaya. Wanda duk wanda ya kalli wannan hoton na jaruma Laila ta Labari Na ba zai so ya ƙara kallon wannan hoto ba. Shi sa ake cewa ba a gama yi wa mutum halitta sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. A yanzu haka ita ma rayuwar tata tana cikin haɗari, amma tana asibiti tana karɓar kula daga hannun likitoci. Jaruma Laila ta Labari Na ce wacce aka fi sani da suna Maryam Waziri, inda a yanzu haka dai rayuwarta tana cikin ƙaƙanikayi. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya bata ingantacciyar lafiya, sannan kuma ya ba su haƙurin wannan rashi da suka yi. Amma wannan azan da suka yi ba ƙaramin mummunan azan ba ne. Kamar yadda muka sani, daga baya dai mun samu labarin cewa mutane suna ta yaɗa cewa ita kanta jaruman Laila ta Labari Na ɗin ta rasu, inda kuma wannan labari ba gaskiya ba ne ba. Ita tana gadon asibiti tana karɓar kulawa daga gurin manya-manyan likitoci, amma kuma ɗan nata da take goye da shi Allah Subhanahu wa ta'ala ya mai rasuwa, da kuma ƙanin mijinta shi ma nan take ya rasu. Shi ma mijin nata dai rai yana hannun Allah, yana gadon asibiti shi ma suna karɓar kulawa tare da shi da matar tasa. Wannan rahoto da muka zo muku da shi a yanzu haka labari ne mummuna. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, wanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. A yi sa aka ce ba a gama yi wa mutum halitta sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kanta. Ya kamata a ce mai sauraro kun turo da addu'a ta nema musu gafara a gurin Ubangiji wanda suka rasu, su kuma wanda ba su da lafiya da kuma nema musu sauƙi a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma wannan labari, duk wanda ya ji wannan labari bai mai daɗi ba gabaki ɗaya. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar musu da ingantacciyar lafiya a tattare da wannan abu da ke faruwa a yanzu haka. Kar ku manta da danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baku damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe. Da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa.